Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen masarauta, akwai waɗansu shahararrun masu kuɗi a wannan ƙauyen. Ana kiransu da ahalin Barau. Ahalin Barau sun kasance suna da matuƙar arziki, sannan kuma sun mallaki manya-manyan ma'adanai da kuma manya-manyan gonaki, fiye ma da su masarautar garin. Ya kasance ahalin Barau tun iyaye da kakannin kakanni sun kasance sun yi sa'a suna haƙo manya-manyan ma'adanai, kama daga su zinare da kuma sauran albarkatun ƙasa, suna siyar da su da tsada. Hakan ya sa suka zama shahararrun masu kuɗi a wannan ƙauyen na masarauta, suka fi kowa kuɗi. Wannan dalilin ne ya sa gabaki ɗaya ahalin Barau babu talaka, sannan kuma suke da matuƙar arziki a wannan ƙauyen na masarauta. Hakan ya sa suke da matuƙar arziki, sannan kuma ana matuƙar girmama su a wannan ƙauyen na masarauta. Hatta na sarkin garin ma yana matuƙar girmama su, sannan kuma yana ganin girmansu. Ahalin Barau sun kasance suna rayuwa ne a wani katafaren gida. Gidan ya kasance yana da matuƙar girma, sannan kuma akwai manya-manyan ɗakuna a cikin gidan, wanda yake iya ɗaukar dukkanin waɗannan ‘yan uwan da kuma mutanen da suke ciki. Gidan yana da matuƙar girma, wanda ya kasance har ma ya fi fadar garin kyau da kuma girma. Gabaki ɗaya ahalin Barau da sauran danginsu suna rayuwa ne a wannan katafaren gidan. Sun kasance suna da tarin ma'aikata da yawa masu yi masu hidima da kuma sauran mutane waɗanda suke rayuwa a gidan, waɗanda suka zo cin arziki. Suna rayuwar farin ciki da kuma jin daɗi, hankalinsu a kwance yake a wannan gidan na ahalin Barau. Gidan ahalin Barau ya kasance yana ɗauke ne da ahalai guda 10, waɗanda gaba ɗayansu suna ƙarƙashin babban gidan mai suna Hamza. Hamza ya kasance shi ne babban ɗan gidan ahalin Barau. Dukkanin mutanen da suke gidan ahalin Barau a ƙarƙashin Hamza suke. Sai dai kuma ya kasance Hamza ba shi da ilimi, kwata-kwata ba shi da ilimin zamani, amma yana da ilimin addini. Hakan ne ya sa shi kuma riƙe dukiya dole sai an haɗa da wanda ya haɗa da ilimin addini da kuma na zamani domin gudanar da sha'anin dukiya. Hakan ya sa ya auri wata mata wacce ake kiranta da Salima. Salima ta kasance mace ce mai matuƙar ƙwaƙwalwa da kuma ilimi mai matuƙar yawa. Ta shahara sosai a wajen iliminta, domin ita ɗin mai ilimi ce sosai da sosai. Kasancewar dukkanin ahalin Barau yawancinsu sai dai tarin dukiyar, amma ba su da wani ilimi na zamani. Sai ya kasance Salima ita da ta kasance tana da ilimin zamani. Hakan ya sa suke ganinta daban a cikinsu, saboda ita ba irinsu ba ce ba, ta fita daban a cikinsu, domin tana da tarin ilimi da kuma gogewa a kan rayuwa. Hakan ya sa Hamza ya ɗora matarsa Salima a kan sha'anin dukiyarsa. Sai dai kuma Salima ta kasance tana da matuƙar girman kai da kuma jin kanta, saboda wannan matsayin da aka bata, saboda iliminta a ahalin Barau. Hakan sai ya sa take jin kanta. Sai ya kasance Salima tana wulaƙanta ahalin Barau. Dukkanin matan nan da kuma sauran mazajensu, sai ya kasance kowa yana shakkar Salima. Sannan kuma sai ya kasance dukkanin abin da za a yi sai an nemi umarnin Salima. Kowa a cikin gidan ahalin Barau yana ɗari-ɗari da Salima, saboda kasancewarta ba ta da kirki, sannan kuma halinta kwata-kwata ba shi da kyau. Kwata-kwata ba ta nuna musu ɗabi'ar arziki da kuma halin arziki. Sai ya kasance dukkanin abin da suke so sai sun tambayi Salima, sannan za su same shi, saboda ta kasance ita ce matar wannan babban ahalin, wato Hamza. Salima ta kasance tana da ‘yan aiki da kuma bayi masu yi mata hidima. Dukkanin abin da Salima take so, to 'yan aikin nan ne suke yi mata. Ba ta aikin komai, domin ko da kwa daidai da tsinke Salima ba ta ɗaukewa a wannan gidan na ahalin Barau. Komai yi wa Salima ake yi. Hakan ya sa Salima take rayuwa tamkar wata sarauniya a gidan nan na ahalin Barau. Duk lokacin da ya kasance Salima ta fita daga wannan katafaren gidan, mutanen gidan za su ɗan saki jikinsu, su ta ‘yan hulɗoɗinsu ba tare da tsoro ba. Amma sai dai fa duk lokacin da ya kasance Salima ta ɗosana ƙafarta a wannan gidan na ahalin Barau, to kowa zai shiga taitayinsa, sannan kuma kowa zai kama kansa, saboda ana matuƙar tsoron Salima. Sai ya kasance ko sarkin ƙauyen masarauta ma yana matuƙar girmama ta, sannan kuma yana matuƙar ganin girmanta. Salima tana da dukkanin wani abin da take buƙata a rayuwar nan, kama daga dukiya, arziki, mutunci, mulki, girmamawa da kuma mutuntawa. Amma sai dai dukkanin wa'innan abubuwan da Salima take da shi, akwai abin da ya kasance Salima ba ta da shi guda ɗaya, wanda yake matuƙar wahalar da ita a gabaki ɗayan rayuwarta. Salima ta kasance ta daɗe da aure da mijinta, amma tun bayan ɓacewar wata ‘yarta guda ɗaya ba ta ƙara samun haihuwa ba. Salima ta je ta ga manya-manyan masu magunguna da kuma likitoci akan neman haihuwa. An mata dukkanin gwaje-gwajen da za a yi mata, an kuma tabbatar mata da cewar tana nan lafiya, babu wani abu da yake damunta. Amma sai dai har yau shiru, Allah bai ba wa Salima haihuwa ba. Wannan dalilin ne ya sa Salima take matuƙar jin haushi na sauran matan da suke gidan ahalin Barau, domin tana ganin su da ‘ya'yansu, wasunsu ma har da jikokinsu, amma ita ta kasance ita ɗayanta ba tare da ɗa ba ko jika, kullum jiran tsammani, amma shiru. Wannan dalilin ne ya sa Salima take matuƙar kishi a kansu, take kuma yi musu dukkanin wulaƙancin da take buƙata, ko ta ɗan ji sanyi a cikin zuciyarta. Wata rana ya kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan Salima ba ta da lafiya, amma sai dai tana jin tsoron ta sanar da Salima sanin halinta da ta yi. Hakan ya sa ba ta sanar da Salima cewar ba ta da lafiya ba. Lokacin da suke tsaka da cin abinci, wato ahalin Barau, sai ya kasance wannan ma'aikaciyar ta zo za ta kawo abinci. Hakan ya sa ta faɗi domin jikinta kwata-kwata babu ƙwari, kasancewar ba ta da lafiya. Hakan ya matuƙar fusata Salima. Hakan ya sa ta ɗauke ta ta wurga ta waje, ta sallame ta daga aiki. Bayan haka sai ta samu mutumin da yake kula da ahalin Barau. Sai ta ce masa tana so ta samu sabuwar ma'aikaciya wacce za ta maye gurbinta da mama wacce ta kora ɗazu. Sai ya ce da ita, ba ki da matsala ranki ya daɗe, a yau ɗin nan kuwa za ki samu sabuwar ma'aikaciya. Sai ya tashi ya tafi je kasuwa. Ba jimawa kuwa sai gashi nan ya dawo mata da sabuwar ma'aikaciya wacce ake kira da Hannatu. Sai ya gabatar mata da Hannatu. Hannatu ta kasance ‘yar ƙaramar yarinya ce, ‘yar shekara 18. Ita ɗin ta kasance marainiya ce wacce aka tsince ta aka rasa iyayenta, sannan kuma hakan ya sa aka kai ta gidan marayu. A lokacin da Hannatu take da shekara 17, ta samu wasu ahali, wato uwa da kuma uba, waɗanda suka zo za su ɗauke ta, su yi tarbiyyarta, su riƙe ta tamkar ‘yarsu ta cikinsu. Ba ta da zaɓi, domin ba rayuwa take yi mai daɗi ba a gidan marayu. Hakan ya sa ta amince ta bi wa'innan iyayen nata. Sai dai kuma an samu rashin sa'a. Bayan Hannatu ta fara rayuwarta mai daɗi da wannan ahalin, sai ya kasance matar da ta ɗauke ta, ta samu ciki, ta kuma haifi ‘yarta ta cikinta. Hakan ya sa ta canja wa Hannatu, take yi mata ɗabi'u marasa kyau.
Hannatu ta yi ƙoƙarinta wajen ganin ta jure halin matar nan, sai dai kuma ta ga cewar ba za ta iya jurewa halin ba. Hakan ya sa Hannatu ba ta da zaɓi, ta tattara inata inata ta bar garin. Amma sai dai Hannatu ba za ta taɓa iya komawa gidan marayu ba, domin ita ta san baƙar wahala da kuma gwagwarmayar da ta sha a gidan marayu. Hakan ya sa ta riƙa siyan kayayyakin ganye daga wajen manoma, tana zuwa kasuwa tana siyar da su da ‘yar tsada. Tana samun kuɗin da za ta rufa wa kanta asiri. Sannan kuma sai ta samu wata ‘yar lalatacciyar bukka wacce aka manta da ita a cikin daji, take kwananta a cikin wannan bukkar ba tare da wani yana kula da ita ba. A lokacin da ɗan aiken Salima ije cikin kasuwa domin ya samo mata ‘yar aikin da za ta maye gurbin wacce ta kora, yana shelar cewa ana neman ma'aikaciya wacce za ta je tana yin aiki haɗe da alƙawarin biya mai yawa mai kuma tsoka. Hakan ya sa Hannatu ta ce za ta bi shi, sannan kuma za ta yi aikin. Duk da cewar ba son take yi ta yi aikin ba, amma kasancewar ba ta da inda za ta kwana, nan kuma gashi za a ci da ita a sha da ita, sannan kuma a biya ta albashi mai tsoka. Hakan ya sa ta amince da cewar za ta bi mutumin nan, sannan za ta yi aiki da ahalin Barau. Sai dai kuma bayan Hannatu ta fara aiki a gidan Salima, matar da ta kasance kowa yana tsoronta, sai ya kasance Hannatu ta bambanta da sauran ma'aikatan Salima. Idan ma'aikatan Salima suna zaune suna 'yan shaye-shayensu da ciye-ciyensu da 'yan wasanninsu suna raha, sai ya kasance ita Hannatu ba ta shiga cikinsu, sai dai ta tafi falo ta zauna ta rakaɓe guri guda. Kwata-kwata ba ta shiga harkar ma'aikatan gidan. Wannan dalilin ne ya sa Salima ta tsane ta. Domin kuwa Salima tana ganin cewar ita ɗin Hannatu ta kasance tana da girman kai da kuma jin kanta. Wannan dalilin ne ya sa ba ta shiga cikin 'yan uwanta su yi wasanninsu da raha. Sai dai kuma ba ta san cewa, Allah sarki Hannatu, ta taso ne a gidan marayu, sannan ta sha matuƙar wahalar rayuwa. Hakan ne ya sa dukkanin laifin da Hannatu ta yi wa Salima, walau ƙarami walau babba, sai Salima ta yi gaggawar ɗaukan mataki a kanta, ta yi ta marinta ko kuma har da duka ma, ba tare da ta ji ba'asi ba, ko ta yi mata ɗan uzuri ko da kuwa sau ɗaya ne. Sau da dama Hannatu tana so ta bar ta, ta bar aikin gaba ɗaya. Amma kuma idan ta tuna da cewar kaɗaicin da take rayuwa a cikinsa a cikin daji cikin wata wulaƙantacciyar bukka, sannan kuma da kayayyakin marmarin da take siyarwa a tsakiyar rana. Hakan sai ya sa ta ga aikin nan nata shi ne rufin asirinta. Haka take daurewa take ci gaba da aiki da Salima. Ba don ranta yana so ba, sai don kawai don ba ta da zaɓi. Wata rana sai Salima ta tashi tana so ta yi wanka da ruwa mai ɗumi. Hakan ya sa ta kirawo Hannatu, ta ba ta umarnin cewa ta je ta sirka mata ruwa mai ɗumi za ta yi wanka. Bayan Hannatu ta sirka ruwan, sai ta kira ta ta ce mata ta sirka ruwan kuma ruwan ya yi. Ko da ta taɓa ruwan sai ta ji ɗuminsa bai yi mata yadda take buƙata ba. Hakan ya sa ta karɓi ragowar ruwan da yake hannun Hannatu, tafasasshen ruwa, ta kwara wa Hannatu a jikinta. Nan fa Hannatu gaba ɗaya ta gigice ta fita daga hayyacinta, saboda tsabar tsananin zafin da ruwan yake da shi. Ta yarda hijabinta a ƙasa cike da ruɗewa. Hakan ya sa Salima ta ga wani tabo a jikin Hannatu. Tabon ya kasance Salima ta yi wa ‘yarta ne tun lokacin da ta haife ta, tun bata san ma da cewar ‘yarta za ta ɓata ba. Hakan ya sa Salima cike da mamaki ta fita daga hayyacinta, ta rasa ma me ma ya kamata ta yi. Nan da nan sauran ma'aikatan gidan suka zo suka ɗauki Hannatu suka tafi da ita asibiti domin a bata kulawar gaggawa. Likitoci sun yi matuƙar ƙoƙarinsu a kan Hannatu, Sun kuma kula da ita. Bayan Hannatu ta samu lafiya ta dawo gida, sai ya kasance Salima tana cike da nadama abin da ta aikata mata. Tana so ta tabbatar da cewa shin da gaske ne Hannatu ‘yarta ce ko kuwa a'a, kawai dai ba da gaske ba ne ba. Hakan ya sa ta ƙara duba wannan tabon ta tabbatar da cewa wannan ne tabon. Amma duk da haka tana da shakku akan cewar ita ɗin ‘yarta ce. Ta tambayi shekarunta, ta gaya mata. Hakan ya sa ta ƙara tabbatarwa da cewar eh, lalle ita ɗin ‘yarta ce. Bayan haka ta ɗauke ta suka je asibiti, aka yi musu gwajin halitta, aka ƙara tabbatar mata da cewar lalle fa Hannatu ‘yarta ce. Cike da nadama abin da ta aikata wa Hannatu, da ta tashi tana kuka ba tare da ta lura ba, kawai sai ta ji ta a ƙasa ta faɗi. Wannan dalilin ne ya yi sanadiyyar ta samu lalurar ciwon ɓarin jiki, gaba ɗaya rabin jikinta ya shanye, ta daina rayuwa sai akan keken guragu. Amma duk da haka sai ta kasance ba ta da buri sai dai ta kyautata wa Hannatu, sannan kuma ta nemi yafiyar Hannatu, su koma rayuwa ɗa da mahaifi kamar yadda sauran mutane suke yi. Hakan ya sa ta sanarwa da dukkanin mutanen ƙauyen cewa tabbas Hannatu ‘yarta ce ta cikinta wacce ta ɓata, ‘yarta ce wacce ta ɓata a baya. Ta riƙa yin ƙoƙarin duk yadda za ta yi tana yi wa Hannatu ɗabi'u mai kyau, sannan ta gyara halayenta. Take zaune da kowa a wannan garin cike da farin ciki da kuma kyautatawan mu'amala. Sai dai kuma duk lokacin da ta kalli fuskar Hannatu, ta ga wannan tabon ƙonuwar da ta ji mata, hakan yana matuƙar ɓata mata rai, sannan kuma kwata-kwata ba ta jin daɗin ganin yadda ‘yarta ta kasance, musamman kuma idan ta tuna da cewar ita ce sanadiyyar wannan tabon da yake fuskar ‘yarta. Hakan ya sa take cikin damuwa. Sai dai kuma a kwana a tashi babu wuya, daman Hausawa sukan ce zuciya tana son mai kyautata mata. Saboda wannan kyautatawar da take yi wa ‘yarta, sai ya kasance har Hannatu ta fara sabawa da ita. Hakan ya sa ta yafe mata, take kuma kula da mahaifiyar tata har ta samu lafiya. Suka rayu da ita da mijinta Hamza da kuma ‘yarta Hannatu cikin farin ciki da kuma aminci a wannan katafaren gidan na ahalin Barau. Wannan shi ne ƙarshen labarin Hannatu. Na gode, ku taimaka ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana sharing na wannan bidiyon. Na gode.